Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a bidiyon yau, bidiyo mai matukar muhimmanci. Wato bidiyon da zan nuna mana wata kasuwar saye da sayarwa online ta farko a ƙasar Hausa wanda za ta ba mu dama mu sayi duk kayan da muke so, sannan kuma muna samun kuɗi, muna cin riba a cikinta. Wannan kasuwa ba kowace bace, ita ce Sauƙi. Da haka ku zo in nuna muku yadda za ku yi downloading ɗinta da yadda za ku yi duk abin da ya kamata da yaran ku na Hausa a nan gida kuke Najeriya ko a ƙasashe irin su Nijar, sannan ku mori wannan kasuwa morewa mai matukar muhimmanci. Muna fatan a ce wannan kasuwa ta zama silar bunƙasar kasuwancin online a yankin Hausawa. Da haka mu je mu ga wannan kasuwa me take yi, kuma ya ake amfani da ita, kuma ya ake samun kuɗi a cikinta. Da fara kuna ɗaukar wayar ku, Android ce ko iPhone, ku je gunda ake downloading na application. Misali yanzu nan mu App Store. Bayan ka shiga kai searching Sauƙi, zai kawo ma wannan shine application naka, sai ka danna shi kai downloading ɗinsa. Bayan ka yi downloading, kawai mutum zai danna open. Kuna buɗe application ɗin, wannan ita ce fuska application ɗin da zai kawo muku. A sama akwai slide show na abubuwa, sannan a ƙasa akwai 'yan category ƙananu, sai kuma sauran fuskar kamar haka. Sannan a can sama za ku ga gun alamar searching, ta yadda kuka danna da product ɗin da kuke so za ku yi searching ɗinsa, sai kuma gaba cart ɗin ku wanda za ku ga sauran abubuwan duk kayan da kuka ɗora. Nan kuma wajen madannai guda ukun da yake ɓangaren hagu, idan kuka danna shi za ku ga list ne na contact da sauran abubuwa da waye da waye. Idan kuka buɗe a nan haka, za ku ga wata alamar WhatsApp ga ta nan, kuna danna ta kai tsaye zai kawo ku WhatsApp ɗin Sauƙi. Za ku iya musu complain ko ku musu magana ko ku tambaye su abu kafin ku sai kaya ko bayan kun sai kaya. A nan ƙasa ga wasu zaɓuɓɓuka nan guda huɗu. Idan kuka zo nan categories, a nan ne za ku zaɓi duk ɓangaren da kuke so ku shiga ku yi siyayya. Nan kuma shine wish list, gunda za ku ajiye kayan da kuke so. Misali ko da ba ku kuɗi a gaba kuna so ku siye su. Wani zai ce kamar yaya? Yanzu misali mu ɗauka ina cikin duba takalma kamar haka yadda kuke gani, sai wannan takalmin ya burge ni. To sai naga kuɗinsa 17,000. Yanzu haka bani 17,000, amma ina jiran ta zo in siya. Har ka ce bai matuƙar sauƙi. Wannan alamar zuciyar da kuke gani, kawai zan danna ta love ɗin nan. Ina danna, kun ga ta yi baƙi, ma'ana yanzu na sa shi a cikin wayan da nake so. In na yi gaba ma inda wani shi ma zan danna mar haka. To kamar yadda kuke gani yanzu idan muka dawo wish list mu, ga kayan mu nan. To ko sau nawa na fita a application ɗin na dawo, wayannan kayan suna wish list ɗina. Ta yadda ina zuwa kawai duk lokacin da na samu kuɗi ina so in siye su, daga na zo zan danna nan move to cart haka. Kun ga yanzu ina danna musu sun cire su a wish list ɗina, sun mai da su cart na. Kamar yadda kuke gani in na zo ga su nan, kun gan su nan. Nan kuma gaba shi ake cewa account. Idan kuka zo za ku ga abubuwa da yawa. Ɗaya daga cikin order history, bayanan order ɗinka da ka yi, an turo ma ita, an karɓe ta, za a kawo ma ita da waye da waye. Kamar yadda kuke gani wayannan duk odoji na ne. To don haka duk mutum zai na bibiyar detail ɗin order sa, ina take, ko waye ko waye. Gashi nan track order. Nan kuma shi ma wish list ne, zaka iya shigan sa ta ƙasa ko ta nan wajen. Nan na uku shine my address. Abin da ake nufi da my address shine zaka sa address ɗinka ta yadda duk lokacin da ka zo zaka sai kaya ba buƙatar sai kana cike address ɗinka, kawai zaɓa zaka yi ka danna. Kuma ko address nawa ne da kai zaka iya jera su. Misali kana da address ɗinka na Kano, na Niger, na Jigawa, na Abuja, to duk zaka sa su. To da address ɗin da kake so a kai ma kaya can, kawai zaka taɓa shi, za a kai ma kaya inda suke. Ni kamar yadda kuke gani ga address ɗina guda biyu, ina so in ƙara wani, zan zo nan gun add new address. Kun gani zai tambaye ni ƙananun bayanan da ake buƙata, suna, lambar waya da address da ɗan sauran abubuwa. Ina sa su shikenan. Sai abu na gaba, notification da wasu abubuwa da canje-canje da ka samu application zaka na samun bayanan sa a nan. A nan wajen shine my wallet. Abin da ake nufi da my wallet shine akwai wani kuɗi da ake biya a wannan application ɗin wanda zan muku bayanin sa a gaba, ta yadda za ku na samun sa a nan wajen. To kai tsaye idan ka shigo application ɗin nan kana so ka sai kaya, hanya ce mai matuƙar sauƙi. Ko dai ka je ka danna alamar searching ɗin can da take sama ka zaɓi duk kayan da kake so, ko kuma ka yi searching ɗinsu idan ka san sunansu, ko kuma ka zo ka shiga category. Misali yanzu idan na zo nan na danna category, ga ɓangarori nan da yawa, tun daga kan ɓangaren provision, electronic, waya da kayan ta, kwamfuta, ƙananan kaya, kayan yara, kayan sakawa, shadda da waye. To duka ga sanan za ku yi ta ƙasa, duk category ɗin da mutum yake so ya sai kaya a cikinsa zai shiga cikin sauƙi. Misali yanzu mu danna ɓangaren shadda da yadi. Kamar yadda kuke gani za ku ga gashi nan ɓangaren shaddoji da yadi ya buɗe mun. To don haka zan na dubawa, misali na ganin wanne ne ya burge ni, ko wanne mun ko wanne zan zaɓa da sauransu. Wanda ya burge ni ina so in zaɓe shi, hanya ce mai matuƙar sauƙi. Misali ko dai in danna wannan quick view ɗin, ina dannawa zai kawo min wayannan abubuwan. To idan na ga wayannan abubuwan, in na ga dama normal ne zan iya danna shi add to cart, amma zan iya danna view detail saboda in zaɓe su dalla dalla. Me amfanin su? Kamar yadda kuke gani za ku na ganin ga yadin nan yana tafiya haka, yana sliding, yana sliding, yana sliding, za ku na ganin nambobi a jikinsa. To kaloli ne, misali akwai yadin da yana da kala kala da yawa. Idan ka zo nan zai ce ma kalo, ka zaɓi kalolin da kake so. In kuka yi nan za ku ga kun ga kala number 3, kun ga number 4, kun ga number 5. To duk kalar da ta ma kawai mutum zai zo nan sai ya danna wace kala yake so. Sannan yadin tun da yadi ne, akwai yadi ɗaya. To in ka danna nan misali gashi nan zaka zo ka zaɓa yadi uku kake so ko yadi huɗu. Misali yanzu in na danna yadi uku, za ku ga kuɗin yadi uku ne ya bayyana mun. To ina dannawa kawai normal ne zan siya abuna yanda nake so. Sannan duk kayan da mutum ya siya ko kuma yake so ya siya, A nan wajen, kamar yadda kuke gani, akwai review da kuma star. Amfaninsa shine duk wanda ya sai kaya ya ji daɗinsa, suka burge shi ko wani abu makamancin haka, zai iya zuwa nan ya rubuta review, sannan ya ba wannan kayan star. Ta yadda a gaba duk wanda ya zo siya, idan kayan suna da kyau ma zai sani ta hanyar wayanda suka siya a baya, amma ba su da kyau zai sani. Gashi nan gunda aka rubuta "write a review". Misali, duk abin da ka siya, in yana da kyau ma, in baya da kyau ma dai, duk zaka iya faɗa wa mutane saboda a gaba su siya ko kar su siya. Sannan misali, duk kayan da ka zo siya, bayan ka zaɓi specific ɗin da kake so, kawai zaka zo ka danna wannan add to cart ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, kayan ka za su shiga wannan cart ɗin da take sama. To bayan sun gama shiga, ka gama zaɓar duk kayan da kake so a store a kowane category, kawai ka zo ka taɓa alamar cart ɗinka, za ka gan su ga sunan guda uku. Kamar yadda kuke gani, a nan wajen zai kawo muku zaɓi biyu: na ɗaya check out, na biyu store credit. Amfanin store credit shine wannan application ɗaya yana da abu guda ɗaya. Duk lokacin da ka zo ka sai kaya, zai na baka wani cashback. Abin da ake cewa cashback, misali yanzu ana sai da wannan abun wayar 1,000 a kasuwa. To idan ka zo ka siya application ɗin nan a 1,000, za su dawo ma da wata ₦50 a matsayin coins, ko 20 ko 30. Wannan kuɗin kawai kyauta ce ko kuma ƙarfafa gwiwa ne akan kana siyan kaya. Kamar wata kyauta ce da suke baka a matsayin ka na wanda ka sai kayan su. To lokacin da suke baka, duk lokacin da ka sai kaya suna baka, to zaka na tara wannan coins ɗin ta yadda in ya taru, duk abin da kake so zaka na iya saya a ciki. Misali yanzu idan kana da coins 1,000, to coins ɗin duk guda ɗaya yana making ɗin kamar naira ɗayan Najeriya ne. To da haka yanzu misali yanzu idan ina da guda 7,500, zan iya zuwa in sai wayannan abubuwan da coins ɗina ba tare da sai na sa kuɗi na ba. To daga lokacin da kake siyan kaya, daga lokacin coins ɗinka suke ta ƙaruwa, suke ta daɗuwa, kuma girman kayan da ka siya girman coins ɗin da ka samu. Hakan zai sa duk lokacin da mutum yake so ya tara kaya. Yanzu idan ka zo store credit ɗin nan zaka danna, za ku ga a nan mutum zai ga credit ɗinsa, sannan ko guda nawa ne kawai zai na jansa haka ya ga nawa ne, sannan ya place order da su. To amma ni zan zo nan kawai in danna check out. Misali ina so in siya da kuɗi na. Kamar yadda kuke gani, bayan na danna check out, zai kawo min duka zaɓuɓɓukan da nake da su guda biyu na address. To address ina ko sun kai 10 zai kawo min. Ina da address na Kano, ina da na Jigawa. Misali yanzu mu ɗauka ina so a kai min na Jigawa. Kawai zan zo in taɓa kan address ɗin haka. Bayan na taɓa, zai kawo ni gunda zan ƙarasa bayanai na, amma mutum ya tabbatar cewa address ɗinsa ya cika ciciccu. Shi yasa akwai gun editing address da mutum zai iya taɓa ya gyara, irin su lambar waya, su email, mutum ya tabbatar ya sa komai ta yadda za a iya contacting ɗinsa. Sannan kamar yadda kuke gani, wannan gun da aka rubuta ship to, nan ne gun da za a kai min kayana. Kun ga Jigawa Bulangu. To yanzu misali da zan taɓa gun change, za ku ga ya kawo min zaɓuɓɓuka guda biyu: akwai ship, akwai pick up. Amfanin pick up shine misali yanzu idan ka zo ka taɓa pick up, ma'ana ba kai ma za ka yi ba, kai za ka zo ka ɗau. To wayannan application ɗin suna da office ɗinsu a Kano. Misali yanzu idan kai ɗan kasuwa ne, misali kana zaune a Kwari, amma kana so kuma ka je ka sayi kaya a Singa ko wani abu makamancin haka, kawai za ka iya siyan su online, sai ka ce a bar masu, ta yanda ba sai ka biya kuɗin delivery ba. Idan ka taso a kasuwa kana so ka zo ka wuce, za ka biyo hanya kawai cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba, ka zo ka ɗau kayanka a inda yake ba tare da ka sha wahala ba. To da haka application ɗin suna ba mutane zaɓuɓɓuka wanda suka fi sauƙi, kuma mutum zai zaɓi wanda ya ga dama. To misali bayan mutum ya gama zaɓar kai masa za a yi ko shi zai kawo ko wani abu makamancin haka, kawai dai anan zai zo ya continue to payment, gunda zai biya kuɗi. Mutum yana taɓawa haka, misali kamar yadda kuke gani, zai kawo shi gunda zai biya kuɗi, amma zai tambaye shi address ɗin da zaka sa na biyan kuɗi shine irinsa wanda ka sa wanda za ka yi ma kaya. Mutum zai iya cewa eh. Kawai mutum zai zo ya danna nan pay now. Kamar yadda kuke gani, zai kawo mutum duka zaɓukan nan. Duk zaɓukan da kake so ka biya kuɗi da su zaka iya biya. Misali yanzu akwai pay with card, a nan ne zaka sa card ɗinka, Mastercard ne ko Verve card. Daga lokacin da ka danna shi haka, zaka so ka sa card ɗinka, kana sa shi kawai in ka danna pay now zaka biya kuɗinka. Idan kuma ba ta kati zaka biya ba, zaka iya biya pay with bank. Misali in ka zo nan zaka zaɓi bankunan ka, amma bankunan da suke wannan akwai Kuda, akwai Zenith, sannan akwai GT Bank. Misali zaka iya danna ka ce a'a, ba ta haka kake so ka biya ba, wataƙila kai ƙaramar waya ce da kai, zaka iya cewa misali pay with transfer. Kamar yadda kuke gani, zai ma generating account number. Wannan account number a tsawon minti 30 taka ce. Wema Bank, ga account number nan. Kawai za ka yi copy ɗin account number nan, za ka ɗan danna wannan abin da yake gabanta, kana danna kawai za ka yi copy ta. Idan ka je ka yi transfer ɗin daidai wannan kuɗin 45,924.82 ɗin nan, kana transfer ɗin su zuwa wannan number ka zaɓi Wema Bank, kawai kuɗin zai shigo wannan account na application ɗin. Yana shigowa za a ce ka biya kuɗi, shikenan, baka da matsala. Da haka kawai kai sai ka zo ka ɗan taɓa nan wajen ka rubuta "I have sent the money", su kuma za su je za su ga kuɗin kai tsaye. Sannan idan ka zo nan za ka iya biya pay with USSD. Kamar yadda kuke gani, gashi nan idan na GT Bank ne, gasu nan star 7 y y y, gashi nan hanyar da zaka bi ka biya cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. To don haka hanyoyi da yawa, sai mutum wanda ya mar sai wanda ya zaɓa.
Kusan kowace hanya akwai za ka iya biya. Bayan mutum ya biya kuɗi, kawai zai dawo gun account ɗinsa ya zamansa, yana duba kawai track my order, da abin da yake faruwa zai na gani, za a na turo mara email da waye da waye har kayansa su iso cikin sauƙi. Kuma kana yin order, kamfanin Sauƙi za su kira ka a waya da yaren Hausa idan kana da matsala ko na makamancin haka, za su ma bayani cewa an ga odar ka kuma ka zauna daidai lokaci ka sa odar ka za ta zo. To ko da za ka fita ko kana da wani uzuri, za ka san cewa yaushe ne za su zo ma, don haka su da kansu za su faɗa ma. Wannan shine a nan nake cewa assalamu.